السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi waɗanda suke tafe tare da mu a wannan shiri namu, muna muku maraba a ci gaba da bayani dangane da jagorancin Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, da ya yi wa musulmai bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A darasin da ya gabata dai ba mu gushe ba, muna nan har yanzu wajen karanto hadithai waɗanda suka ƙunshi isharori da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dangane da wane ne zai zama jagora bayansa. Mun karanta hadithi na uku. A yau insha Allahu za mu karanta hadithan da suka saura, ko kuma za mu ƙarashe wasu daga cikin hadisai da suka saura, duk da cewa hadisan kamar yadda muka ambata suna da yawa, ba su da iyaka, ba iyakance su za mu yi ba. Za mu kawo kaɗan daga ciki sabo a matsayin misalai, ba wai a matsayin iyakance su ba. Insha Allahu darasinmu na yau za mu cikata sauran hadisan da suka saura waɗanda suka ƙunshi isharori na Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da jagoran musulmai bayansa. Hadithi na farko da za mu fara a wannan darasi namu na yau shine hadithin da Imamu Muslim ya fitar da shi cikin Sahihu Muslim. An samo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam id'i li Ababakrin abaki wa akhaki hatta aktuba kitaban fa inni akhafu an yatamanna mutamannin wa yaqulu qa'il ana aula wa ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Ababakar. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ummuna Aisha, Allah yarda da ita, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a farko-farkon rashin lafiyansa da ya yi, wanda wannan rashin lafiya bai tashi daga rashin lafiyan ba, Allah ya ɗauki rayuwansa. Ta ce farko-farkon wannan rashin lafiya Annabi yake ce mun, ki kira mun ba Abubakar babanki da ɗan uwanki saboda in rubuta wani rubutu, saboda ina tsoron kar mai buri ya yi buri har a samu wani a wayi gari wani yana cewa ni na fi cancanta, ni na fi cancanta. Allah ya ƙi, muminai ma sun ƙi, sai Abubakar. Menene hadithin nan ke nufi, ya uwa musulmi? Abin da hadithin ke nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin zai rubuta rubutu, wanda rubutun nan na kunshe da cewa wane ne kamata ya zama jagora na musulmai a bayana. Wato wannan zai gwada mana muhimmancin jagoranci a musulunci. Ba a so mutane su zauna ba jagora. Shi yasa Annabi ya ba da muhimmanci ma wannan ɓangare lokacin da ya fara wannan rashin lafiya nasa wanda Allah ya ɗauki rayuwarsa a ciki. Yake cewa Aisha, ki kira mun babanki da ɗan uwanki, shine Abdurrahman bin Abubakar. Ina so in rubuta rubutu in bari ya zama hujja, ya zama dalili cewa Abubakar shine zai zama jagora a bayana, saboda ina tsoron kar mai buri ya yi buri, wato mai burin jagoranci na musulmai ya yi buri har a wayi gari wani ya zo yana cewa ni na fi kowa cancanta in zama jagora. Annabi baya son haka.
Sannan ya ce Allah ma ya ƙi haka, Allah ya ƙi, bai yarda wani ya zama jagora na musulmai ba sai Abubakar. Ina ne Allah ya ƙi? Allah ya ƙi ƙarar, za mu gani yadda Allah ya ƙaddara Abubakar shine ya zama. Wannan ita ce ƙaddara kauniya kuma shar'iyya, duk ya haɗu. Wato jagorancin Abubakar ya haɗa ƙaddarori guda biyu. Dama malamai suna cewa ƙaddara kashi biyu ne, akwai kauniya, akwai shar'iyya. Ƙaddara wanda Allah ya hukunta za ta faru, ya ƙaddara za ta faru. Akwai kuma ƙaddara shar'iyya wacce Allah yake so kuma ya yarda da faruwanta. To Allah ya hukunta Abubakar zai zama jagora na musulmai a ƙaddara wacce take kauniya, sannan kuma Allah ya yarda Abubakar ya zama jagoran musulmai. Duk ƙaddara guda biyu sun hau kan jagorancin Abubakar. Shi yasa Annabi yake cewa wa ya aballahu, Allah ya ƙi a ƙaddara kauniya, kuma Allah ya ƙi a ƙaddara shar'iyya wani ya zama jagoran musulmai saɓanin Abubakar. Shi yasa Annabi ya ce wa ya aballahu. Sannan wal mu'minuna, muminai ma sun ƙi, tunda sun yi ijma'i wajen yin mubaya'a wa Abubakar, su ma sun ƙi wani ya zama jagoran musulmai saɓanin Abubakar. Kaga kuma kamar yadda Annabi yake faɗa wa Aisha, hakan shi ya faru. Duk suka taru suka zaɓi Abubakar, suka masa mubaya'a kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. Wannan shine ƙin muminai da suka yi wani wanda ba Abubakar ba ya zama jagora. Ƙin Allah kuma hukuntawa da Allah ya yi Abubakar ya zama jagora a ƙaddara ta Allah, ƙaddara kauniya, wanda in amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, in ya nufi abu ya faru zai ce masa faru ya faru. Sai Allah ya ce wa jagorancin Abubakar kasance, sai ta kasance. Kaga kaddara kauniya kenan. Sannan kuma kaddara shar'iyya, Allah na so Abubakar ya zama jagora bayan musulmai saboda isharori da suka gabata na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar wanda zai zama jagora bayansa shine Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Qadi Iyad ƙarƙashin wannan hadithi yake cewa fihi hujjatun bayyinatun li sihhati imamatihi wa azami fadilatihi. Cikin wannan hadithi akwai bayyananniyar hujja da take gwada ingancin jagorancin Abubakar da kuma girman falalan Abubakar, Allah ya kara masa yarda ya saka masa da alkhairi. Imamun Nawawi yake faɗi cikin sharhun Nawawi wanda ya yi wa Muslim, ya ce fi hadha hadithi dalalatun zahiratun li fadli Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu an wa ikhbarun minhu sallallahu alaihi wa sallam bima sayaqa'u fi al-mustaqbal ba'da wafati wa anna al-muslimina ya'abawna aqd al-khilafati li ghairi wa fihi isharatun ila annahu sayaqa'u niza' wa waqa'a kullu dhalika thumma ijtama'u ala Abi Bakar. Wannan shine maganan da Nawawi yayi, magana ne mai muhimmanci. Ɗaliban ilimi za su iya komawa wannan magana ɗin ƙarƙashin sharhin wannan hadithi da muka kawo wanda aka samo daga Aisha. Imamun Nawawi ya ce cikin wannan hadithi ɗin akwai ishara, bayyananniyar ishara dangane da me falalan Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Sannan kuma cikin wannan hadithi ɗin Annabi na ba da labari sallallahu alaihi wasallam akan abin da zai faru bayan rayuwansa. Wannan ba wai yana gwada Annabi ya san gaibu ba ne. Annabi bai san gaibu ba. Duk abin da kaga Annabi ya ba da labari a kai, mala'ika Jibrilu Allah ya turo ya zo ya masa wahayi. Amma wai kafin a masa wahayi a ce ya san abu, Annabi bai sani ba. Ayoyi da dama suna nan cikin Alkur'ani, sannan hadithi shi ma ya bayyana mana. Wata take cewa a tare da mu akwai Annabi ya san abin da zai faru gobe, Annabi ya musanta masa, ya ce ko kusa kar ta ƙara faɗin wannan. Sannan ya zo cikin Alkur'ani, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Annabi bai san gaibu ba. Duk abin da kaga Annabi ya ba da labari akai, wahayi aka masa. To Annabi ya ba da labari akan wannan gwargwadon wahayi da Allah ke masa. Sannan kuma hadithin na karantar da mu cewa musulmai za su ƙi wani ya zama jagora in ba Abubakar ba, za su ƙi ƙulla mubaya'a ma wani in ba Abubakar ba. Sannan kuma za a samu saɓani a matakin farko kafin a zo a yi ittifaki. An kwa samu saɓanin kamar yadda za mu zo mu gani, amma ba saɓani ba ne na a zo a gani.
Kawai fahimta ne kowa da irin nasa. Daga ƙarshe kuma da yake sabon annabi suna son gaskiya, sannan duk inda suka samu gaskiya ɗaukanta suke, suka zo suka yi ittifaki, suka yi ijma'i kan Abubakar shi ya fi cancanta ya zama jagora na musulmai. Insha Allahu nan gaba za mu zo mu gani. Hadithi na ƙarshe ƙarƙashin wannan babi ɗin, wato babin da ke muke magana akan isharori da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dangane da wanda zai zama khalifa bayansa, shine hadithin Aisha shi ma, wanda Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi ɗin. Wannan hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana ba da labari lokacin da annabi ya yi rashin lafiya, wanda rashin lafiyan ya tsananta wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan rashin lafiya daga shi ne Allah ya ɗauki rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha take ba da labari, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce annabi yana kwance a gida a ɗakinta. Dama annabi ya nemi izini a gurin sauran matansa da su bashi iko, su bashi dama ya je ya yi jinya a ɗakin Aisha, saboda a ce yau yana nan gobe yana can, a yanda yake jin jikinsa, tsanani da jikinsa ya yi, kamar akwai wahala ga annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai bukatan a ce ya tara hankalinsa guri guda. Shi ne ya nemi su bashi izini ya yi jinya a ɗakin Aisha, suka bashi izini. Kenan idan miji yana so ya yi wani abu saboda wani uzuri da ya bijiro masa a ɗakin wata daga cikin matansa, wanda tsari da suka yi baya gwada haka, dole sai ya nemi izinin sauran mata ɗin. Ba zai yanke hukunci shi kaɗai ba ya ce zan je in yi kaza a ɗakin wance saboda uzuri kaza da ya bullo mun, kuma ina ga ɗakin wancan shi ya fi daidai ko shi ya fi kusa ko shi zai fi zama mun maslaha. Ba a so mutum ya yi haka har sai ya nemi izinin sauran matan. In suka ba da izini sai ya yi, kamar yadda annabi ya nemi izinin sauran matansa da su ba shi izini ko su masa izini ya je ya yi jinya a ɗakin Aisha. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa annabi a rashin lafiyansa da ya yi ya suma. Suma ƙanin mutuwa ne ko? Lokacin da mutum ya suma hankalinsa zai zama baya rakkazawa, kai kamar ma mutum ya tafi ne, kamar ran mutum baya tare da shi. Wani lokaci zaka ga mutum baya motsi lokacin da ya suma, sai ka ɗauka ma mutuwa ya yi. Za ka ga baya numfashi lokacin da ya suma, sai ka ɗauka mutuwa ya yi. To annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan za mu fahimci me? Cewa annabi shi ma mutum ne kamar mu. Yanda muke rashin lafiya annabi yana yi. Allah ya fifita annabi sallallahu alaihi wasallam da annabta, amma annabi mutum ne kamar mu. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilai, ni mutum ne kamar ku, ta inda na fifita a kanku ana mun wahayi. Sannan kuma annabi shugaban al'ummu ne na duniya. Ana sayyidu waladi adama wala fakhara, hadithin Bukhari. Annabi ya ce ni ne shugaban 'ya'yan Annabi Adamu, duk mutanen duniya annabi shine shugabansu. Wannan ba alfahari ba ne, kar a ɗauka annabi yana faɗi da alfahari. Allah ba wa annabi wannan matsayi ɗin. Sannan kuma ranar tashin alkiyama ceto mafi girma annabi shine zai yi. Annabi yana da falala da yawa wanda al'umman duniya ba su same shi ba. Shine ƙarshen annabawa, kuma an fifita al'ummarsa akan sauran al'ummu da suka gabace shi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, har zuwa ƙarshen aya ɗin. Ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar wa mutane. Kenan annabi yana suma kamar yadda sauran mutane suke suma. Za mu fahimta annabi bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah, ba a bauta wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da annabi ya suma, daidai lokacin ya dace da lokacin sallah. Da ya farfado daga sumansa sai yake tambaya, shin mutane sun yi sallah? Ya ce a sallan nasu, shin mutane sun yi sallah? Wannan shine babban damuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai damu da duniya ba. Damuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Damuwar annabi sallallahu alaihi wasallam abin da zai yarda da Allah, ya sa Allah ya yarda, shine damuwan annabi. Shari'ar musulunci ita ce damuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai damu da me ya bari ba, me zai bari a magadansa, a ba shine damuwar annabi ba.
A'a, me zai bar al'ummarsa a kai na yin ɗa'a wa Allah, na bauta wa Allah, shine damuwar annabi. Shi yasa a ƙarshe ƙarshen rashin lafiyan annabi da ya buɗe labule yana daga ɗakin Aisha ya hango musulmai suna sallah sun haɗu gwargwadon yadda ya koya musu sallah, sai ya ji daɗi, hankalinsa ya kwanta, ya ji nutsuwa ya shiga cikin zuciyarsa, sai ya yi dariya. Har musulmai suka kusa su fitinu da dariyan annabi saboda murna cewar watakila annabi fa ya fito, watakila annabi ya samu sauƙi. Wannan ya sa da gari ya waye Abubakar ya shiga yake cewa Aisha, ina ga Abubakar sayyid annabi fa sallallahu alaihi wasallam ya ji sauƙi, tunda har gashi yana buɗewa muna sallah asuba yana kallon mu yana murmushi. Wannan ya sa Abubakar ya tafi can inda gidansa yake a Sunh, tsammanin cewa annabi ya ji sauƙi, ashe kuma a ranar ne Allah zai ɗauki rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk dai wannan bayanai a darasi na sira insha Allahu za a fi faɗaɗa shi, nan ba gurin faɗaɗa magana ba ne a kai. Annabi da ya farfado sai yake tambaya cewa shin mutane sun yi sallah? Aisha ta ce faƙulna la hum yantazirunaka ya Rasulallah. Sai muka ce a'a, suna can suna jiran ka ya manzon Allah. Mutane suna can masallaci suna jiran fitowanka. Wannan sallah ɗin kamar yadda ya zo cikin lafazin hadithi, hadithin da Bukhari da Muslim suka fitar da shi, sallar isha'i ce. Suna can suna jiran ka, ka fito a yi sallar isha. An yi haka da annabi ya kai har sau uku. Sai annabi ya suma, in ya farfado ya tambaya shin mutane sun yi sallah, a ce masa mutane suna can suna jiran ka, sai ya ce ku samu ruwa. An sa masa ruwa ya yi alwala sai ya sake suma. An yi haka har sai da ya kai sau uku. To a karo na uku sai annabi ya aika manzo, wato ɗan aike kenan, zuwa ga Abubakar. Ya ce ya je ya ce wa Abubakar ya yi sallah da mutane, saboda annabi yanayin jikinsa ba zai ba shi dama ya fito ba. Sai wannan ɗan aike ya zo ya samu Abubakar yake cewa lallai annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtanka da kai sallah da mutane, ka musu sallar isha, ka jagorance su, ka ja su sallar isha. To Abubakar Allah ya ƙara masa yarda mutum ne mai ƙanƙan da kai, mai tawadu'u, babu girman kai ko dai da ƙwayar zarra tare da Abubakar. Haka sauran sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam dukkansu suna da tawadu'u, suna da ƙanƙan da kansu, ba su ɗauki kansu kawunansu komai ba. Lallai waɗannan mutane ne abun koyi. Kuma menene wajibinmu gare su? Mu yi musu kyawawan zato. Sa'an nan kuma akan abubuwan da aka nakalto cewa ya faru a tsakaninsu na rashin jituwa, mu fassara shi da fassara wanda yake kyakkyawa. Sannan kuma mu musu addu'a na fatan alkhairi, kuma mu nema musu yarda gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu sani cewa fa su dama tun kafin su koma ga Allah sun san makomansu, babu wani abu da za mu bayyana na yin hukunci a kansu a wannan zamani namu da ɓarna yayyawa, ta'adi yayyawa. Abubakar ya kasance mai zuciya, zuciyansa mai taushi. Sai yake cewa Umar, ya Umar, kai sallah da mutane. Sai Umar yake ce masa, a'a, kai ka fi cancanta kai sallah da mutane. Shikenan sai Abubakar ya je ya ja mutane sallah. Wannan yana gwada mana tawadu'u na Abubakar. Aka ce masa annabi ya ce kai sallah da mutane, sai yake ga kaman abun ya dan masa girma. Sai ce Umar ya yi sallah da mutane. Sai Umar ya ce a kai ka fi cancanta kai sallah da mutane. To a kwanakin nan sai zama Abubakar shi ya yi ta jan mutane sallah saboda annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu dama ya fito ba. To a wata rana daga cikin ranakun da annabi ya yi rashin lafiya sallallahu alaihi wasallam, sai ɗan ji dama dama, sai ga cewar to yanzu bari in fita in je masallaci. Daidai lokacin da annabi ya zo fita lokacin sallah ne, ana sallah a cikin masallaci. Sai ya fito a kan kafaɗun mutane guda biyu ya dafa su. Aisha ta ce ɗaya daga cikinsu shine Abbas. Annabi ya dafa kafaɗun mutane guda biyu, ɗaya daga cikinsu shine Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, babban annabi kenan. A wannan rana da annabi ya fita suna sallan azahar ne. Abubakar kuma Allah ya ƙara masa yarda shine yake jan su wannan sallah ɗin. To lokacin da annabi ya fito yana dafa kafaɗun mutane guda biyun nan saboda tsananin rashin lafiya da yake ciki, Abubakar sai ya hango shi Yana tahowa. Sai ya yi yunƙuri zai koma baya, saboda annabi shine dama fi jagora na musulmai, shine yake jagorancinsu a abin da ya shafi ibadansu na duniya da kuma abin da ya shafi harkokinsu a kan abin da ya shafi ibadansu, kusacinsu da za su yi nema zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da kuma hulɗoɗinsu na yau da kullun da ya shafi duniya. Abin nufi, a addini annabi shine jagoransu, a rayuwarsu na duniya ma annabi shine jagoransu. To tunda yanzu ga annabi ya samu dama ya fito, Abubakar sai ya ce to yanzu bari ya koma baya, tun daga shugabanmu ya fito, shi yake jagorancinmu, sawa'un a abin da ya shafi duniya ne ko kuma abin da ya shafi lahira, bari in koma baya in bashi dama ya zo ya ci gaba da jagorancinmu kamar yadda ya saba. Sai annabi ya masa ishara, ya yi wa Abubakar ishara cewa ya tsaya a inda yake, kar ya koma baya. Lokacin da suka iso da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce su zaunar da shi kusa da Abubakar, su zaunar da shi gefen Abubakar. Sai suka zaunar da annabi sallallahu alaihi wasallam a gefen Abubakar. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yanzu shine liman, kamar limancin yanzu ya canja. Da Abubakar ne yake limanci, yanzu ya juya tunda annabi ya fito an zaunar da shi gefen Abubakar. Sai zama annabi yana sallah, Abubakar na bin sallan da annabi ke yi yana kwaikwayonsa, mutane kuma na bin sallan da Abubakar ke yi suna kwaikwayon Abubakar. Abubakar na bin sallan annabi yana koyi da shi, mutane kuma na koyi da sallan Abubakar suna bin sa. Allah yarda da su gaba ɗaya. Alhali a wannan lokaci annabi yana zaune, kenan ya halarta liman wanda ba zai iya tsayuwa ba a zaune zai yi sallah, mamu da suke tsaye su bi shi sallah, ya halatta tun daga shi annabi ya yi kuma sallar farilla. Annabi ya yi sallah a zaune a matsayinsa na liman, Abubakar na koyi da shi, mutane na koyi da Abubakar, Allah yarda da su gaba ɗaya. Malamai suka ce ya halarta, duk da akwai hadithin da ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya faɗo akan doki ya yi rauni, ya zo baya iya sallah sai a zaune. Sahabbansa suka zo suna sallah tare da shi, suna tsaye, shi kuma yana zaune, sai musu ishara da su ma su zauna. Lokacin da aka idar da sallah, annabi yake ce musu ai ba dan komai aka sa liman ba sai dan ai koyi da shi. In yayi kabbara ku yi kabbara, in yayi ruku'u ku yi ruku'u, in yayi sujjada ku yi sujjada, kar ku yi ruku'u sai yayi ruku'u, kar ku yi sujjada sai yayi sujjada, in yayi sallah a tsaye ku yi sallah a tsaye, in yayi sallah a zaune ku yi sallah a zaune. Wasu malamai suka ce wancan hadisi ya zo ne farko farkon musulunci, wannan kuma ya zo lokacin rashin lafiyan annabi, kenan wannan hadisi ya soke wancan. Wasu kuma suka ce a'a, kowane hadisi yana nan yana aiki, wannan hadisi yana aiki, wancan hadisi ma yana aiki. Wancan hadisi koyi da sallah annabi da suka yi musu ishara cewa su zauna, sallah ce ta nafila. A wannan hadisi kuma sallah ce ta farilla. Kenan a sallan farilla limami zai iya yin sallarsa a zaune, mamu suna tsaye, saboda babu wani uzuri da zai sa su su yi sallar su a zaune. Sallar nafila kuma da yake mutum na da zaɓi, zai iya yin sallah a tsaye, zai iya yi a zaune ko da yana da lafiya. To idan limaminsa ya yi a zaune, shi ma sai ya yi a zaune tunda an ba shi zaɓi. Saɓanin sallar farilla, sallar farilla ba ka zauna ba sai kana da mai uzuri, in ba uzuri ba a yadda ka zauna ba. Wanda ya rawaito hadithin daga Aisha, Ubaidullahi, yake cewa sai na shiga gurin Abdullahi ɗan Abbas, sai na bashi labarin wannan hadithi da Aisha ta bani labari. Sai yake cewa lallai duk abin da ta faɗi haka ne. Sai ce to amma ta ambata maka mutum na biyu wanda annabi ya kama kafaɗinsu ya fita masallaci? Sai ce a'a, bata ambata ba. Ya ce mutum na biyu da annabi ya kama kafaɗinsu ya fita masallaci shine Aliyu. Wato annabi ya kama kafaɗan Abbas, Allah yarda da shi, da Aliyu, Allah yarda da shi, ya fita yana doddogarawa, ya fita ya je masallaci ya yi sallah da mutane a wannan yanayi da yake ciki. Malamai sun yi ƙoƙarin fitar mana da abin da wannan hadithi ɗin ya ƙunsa. Imamun Nawawi yake cewa fihi dalilun ala annahu idza ta'akhkhara al-imamu an awwal al-waqti wa rujiya maji'uhu ala qurbin yuntazar wala yataqaddam ghayruhu. Yace cikin hadithin akwai dalili da ke gwada cewar idan liman yayi jinkiri Bai fito masallaci ba saboda wani uzuri, bai fito masallaci farkon lokaci ba, kuma ana fatan cewa zai fito ɗin, to abin da aka fi buƙata shine a jira shi har sai ya fito. Kada wani ya gaggawan shiga, kamar yadda hadithin da ya gabata mun karanta haka, annabi ya yi ta suma, suka suna can masallaci suna jiran fitowan annabi. Daga ƙarshe da annabi ya ga ba zai samu damun fitowa ba, ya yi umarni a sanya Abubakar ya yi sallah da mutane. Daga cin abubuwan da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadithi ɗin, annabi na ishara cewar Abubakar shi zai zama jagora bayansa, saboda ya sanya shi ya zama jagora lokacin da bai samu halin fitowa ya jagoranci mutane ba. Akan me? Akan sallar su. Sallah kuma ibada ce wacce za a yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai aka ce to wannan sallah din za a sanya wa? Za a sanya shugaba da zai jagoranci sallan, shine liman. To lokacin da annabi bai samu dama ba, sai ya sanya Abubakar ya zama shine shugaba na wannan sallah. Abin nufi shine liman, ya jagoranci mutane a wannan sallah ɗin. Wannan ya gwada kenan Abubakar annabi ya yi ishara kan cewa shine zai zama shugaba a bayansa, tunda ya sanya shi ya zama shugaba na sallah, jagorancin musulmai a rayuwarsa, alhali kuma rashin lafiya ya masa tsanani. Wannan kenan abin da ya shafi isharori da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi akan wanda zai zama jagora bayansa. Za mu tsaya a nan lura da cewa lokaci ya ƙurato. Abubuwan da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ikon amfani da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.